San bai ciki ba. Suka abu duk sun yaba annabi. To shikenan sai aka ce to waɗannan su ne waɗanda Allah ya rubuta su yaba annabi, kai kuma Shata ka yabi mutanen annabi.
Ne mutum.
Wallahi kuwa. Ka san maganganunsa ko in ba natsuwa kai ba. Ai ko shan ruwa ba laifi ba. Magana ce irin ta masana.
Wannan ma sai ya tura.
Amma ba zai yi su ba harkar mutane ba.
Wani halitta.
Ka ƙyale shi kawai su ci gaba da zagi. Amma shi ba ma wanda abu yake magana. Ai kamar Ibn al-Farid ne. Wanda baituka yayi masu yawa akan giya. Wani bature ya karanta ya ce wallahi tun da Allah ya halicci duniya ba wanda ya san giya irin wannan. Shi ya ɗauka giya ce irin tasu. Cewa yayi gonar da muke noma hatsin giya, idan aka haifi ɗa gurgu bai taɓa takawa ba, in aka aje shi a ƙasar ya taka ranar zai miƙe. Ya ce idan ka ga mashayi a cikinmu, in ka ji ana cewa mutum an haife shi makaho bai taɓa gani ba. Ran da aka samu mashayi irinmu ya zo ya zauna aka ajiye mutum a gabansa makaho, ranar idansa zai buɗe.
Kyau.
Wallahi sai ya gamu. Ya ce kurman da ake magana bai taɓa ji ba, ya zo ya zauna inda in mun sha giya mun yi maye muke hira, ya zauna kawai daga ranar kurmansa zai buɗe. Shi ne shi bature ya ce wanda ya fi kowa sani giya.
Ya san dai giyarsu bata kai wannan ƙarfi.
A ba wani.
An saka giya.
To haka Shata yake. To yanzu shi taka lafiya bai da aiki sai yaban waɗanda manzo Allah ya yarda da su. Wallahi duk ka lura da waɗanda yake wa, za ka iske mutanen da suke da girma a wurin annabi, suke da muhimmanci. To yanzu shi in ya ce zai ba annabi me zai ce? Me shi Ibrahim bai faɗa ba? Ai bai rage wata kalma da wani zai zo. To tun da ya gano haka, kawai bari shi tun da ya gama komai ni bari in kama shi kawai.
Subhanallah.
Wai Ibrahim bin Adham wani wali wata rana da asuba kamun asuba ya fito da daddare gab da alfijir zai keto, sai ga mala'ika Jibril ya sauko daga sama da sauri. Ka san akwai ahwalu haka ne wanda suka gani da takarda da alƙalami haka ya durƙusa gindin wata bishiya. Sai ce a Ruhul Amin, lafiya ka sauko haka? Ya ce Ubangiji ne ya ce in sauko yanzu in rubuta sunan manyan masoyansa a duniya kamun alfijir ya keto. Kuma ga shi ya kusa ketowa. Sai ya ce ina ciki? Ya ce a baka ciki. Yana rubutun shi da sai ya ce baka ciki. Sai ya ce to don Allah ina neman alfarma, ina kamun kafa da annabi. Idan ka gama rubuta sunan manyan masoya Allah, ka rubuta ni kuma a ƙasa masoyin masoyinsu. Wallahi yana faɗin wannan sai hatifi yake ko kuma in ce halara kawai ta kira Jibril, sai ya rubuta shi a sama. Masoyin masoyinmu ya fi masoyin. Saboda masoyinmu ya samu hanyar da zai zo wurinmu, shi kuma masoyin masoyinmu ya nemi hanya babu, kawai sai kama namu.
Na kyau.
Ya riƙe. Saboda haka wannan yana da muhimmanci a wurin mu. Kuma ko a duniya ka lura, mutumin da yake ƙaunar ka yayyayi haɗu da kai ka san, sai ya zama duk inda ya ga masoyanka zai tsaya ya musu hidima. Kai ka san matsayin wannan a wurin ka damu. To haka wanda suka damu da shi Ibrahim haka su. Haka suke, annabi suke so. Amma shi Ibrahim ya tara ko ina. Ya tara ko ina, ba wani wuri da zai bari wanda zaka shi. Kamar yadda annabi ya tara Allah. A diwani zaka shi yana cewa wai ya ku menene, me baitin da yake cewa ne? Wai a wani baiti ne shi yake cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare, ya hana kowa ya zo wurin Allah. La la sabila illi wasli man tuhibbu. Shi ya ce fa qul la la araka siwa.
Na'am.
Idan masoya Allah sun taho za su jefa da Allah, Allah ya ce ina za ku? Ai ba wanda ya sai shaki kamshin zati. In ba ni ba, sai dai ni in gan shi ku gani.
Da kyau.
In na gaisa da shi ku gaisa da ni. In ya gaya min ni kuma in gaya muku. Amma ba wanda ya sai ya wuce ne ya jefa da Allah kowa ya. Sai Shehu ya ce to idan kuka je wurin annabi ya muku ne, ce ai mu ba mu ganka wani shi ba ma. Mu ba mu ganka wani shi ba.
Kai, kai.
Ka ji ko? Mu ba mu ganka wani shi ba. To haka yanzu wanda yake neman wani abu a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya masa muwafaqa ya yi da shi. Duk abin da yake nema a can din ya samu. Sannan kuma Allah ya saka masa wata ƙauna ta shi Abul Fatih. In yana karanta baitukan shehi kai da kaji, ka san wannan dai a Ko wani abu dai, ko wani alaƙa na madadi na sirri tsakani. Wallahi malam. To Allah ya ƙara soyayya.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara ma kariya. Da yawa Allah in yana son bawa sai ya baibaye shi da ƙazanta. In ya baibaye shi da ƙazanta sai ya tara mai makiya sai ya ja shi kuma. Yasa sufa suke jin tsoro. Kaga mutumin da yake da soyayya kuma Allah ya jarabce da wani abu na sabo. Suna jin tsoro. Allah bai yin haka haka kawai. Idan ka ga mutum ya taho cikin mutanen Allah sai kuma Allah ya jarabce shi da makiya ko ya jarabce da wani abu haka, to ka kiyaye bakinka. In kana iya fira da shi ku fira kai da shi, amma ka kiyaye bakinka a kan shi. Ya iya yiwuwa a annabi ne fa ya gaya mana huffatil jannatu bil makari. Ba wai mutum ba ma, aljanna ma an kewaye ta ne da ƙazanta, abin ƙi. Kashi, fitsari, jinin haila, allurai, kwalabe, ƙayoyi, su aka kewaye aljanna. Sai ka zo kana tsallake kashi, kana tsallake fitsari, kana taka kaya, kana tsaki, ka kawai sai ka ganka aljanna. Ita kuma aljanna sai aka kewaye ta da daloli. Kana cikin tsinta, eh, wuta.
Wuta. Wuta.
Kana cikin tsintar dalolinka da gwalagwalai sai ka ji kawai. To haka waliyai Allah yake kewaye su da ƙazanta. Ba wani waliyi da zaka ga wani abu ya faru da shi na saɓan Allah wai ya zama shi ya sa kanshi. Babu. Allah ne ke kewaye shi da abu. Ko wasu maganganu su fito daga wurin shi, ko wasu abubuwa su faru, wallahi ba shi ba. Allah ne domin makiya su kewaye shi, sai shi kuma Allah ya tsallakar da shi saboda a riskar da shi wurin.
Saboda a riskar da shi.
Wannan wani asiri ne na Allah. Wani asiri ne na Allah. Wani shi mutum yau za ka ji yana cewa wa ismatul lil awliya garab, wa ismatul lil awliya arab, lil anbiya'i wasfu zatin yufradu. Saboda haka Allah ya ƙara mana soyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hanyar mu dama hanyar soyayya ce. Ba ma zargin kowa, ba ma kyaman kowa. Wanda bai zo cikin mu ba, mu ba mu zarge shi. Balle namu.
Alhamdulillah.
Ai shi hannun mu sun hana mu zagin wasu mutane saboda hanyar ma'arifa muke bi. To ina wani kuma?
La tashtumu abadan.
Ai sai ka ga wani sannan za ka faɗi wata magana.
Abadan fa, abadan fa.
To mu ba mu ga wani ba.
To. Malam.
Mu ba mu ga wani ba. Mu mu gani ba. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Saboda haka mu kullum abu mai kyau muka sani kawai. Shine Allah.
Mun gode.
Allah ya ƙara mana soyayya.
Amin shehu. Amin shehu.
Allah ya ƙara maka kariya. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Amin.
Ina jin daɗin irin yabon da ake yi. Musamman yanzu yanda Allah ya warware harshen, ya sake turo wani haske na daban kuma. Bayan an wuce wancan marhalolin. Dama ai sairi ake.
Na'am.
A wuce nan, daga nan a wuce nan. Ana primary school an zo secondary, an zo to yanzu ka iya zama ma malamin jami'a.
Na'am.
A faila. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ce wani ne. Wallahi wallahi tallahi. Shi zai yi abu. Sai ce wani ne. Sai ce wani ne. Shi yasa in ka mai ladabi ka ce kai kai, sai ce a ba kai kai ba. In kuma ka ce Allah ni na da iko ne, ai kai kai, sai ce wallahi ƙarya kake, kai kai. Allah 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 ya sa mu gane. Allah ya saka shi Ibrahim da alkhairi. Ba da wani abu shi hannan mu suka mutu cikin shi ba sai wannan. Wallahi ba a sami ikhlasi cikakke ba sai wannan. Wallahi waliyai sun bi Allah, sun yi iya ƙoƙarin su, amma shi ya zo ya shafa komai a zuciyarsu. Suka tabbatar da Allah ɗaya. Allah ya ƙara mana sani. Wannan bisha'ul fatiha Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara masa kusanci da kakansa. Allah ya ƙara mana kusanci da shi. Allah ya ɗauke mana bala'i saboda masifun da muke ciki a zamanin nan na kama mutane da kashe su da zaluncin shugabanni, muna roƙo albarkarsa Allah ya yi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ai mun na ƙwarai. Ce wani ne. Wallahi wallahi tallahi. Shi zai yi abu. Sai ce wani ne. Sai ce wani ne. Shi yasa in ka mai ladabi ka ce kai kai, sai ce a ba kai kai ba. In kuma ka ce Allah ni na da iko ne, ai kai kai, sai ce wallahi ƙarya kake, kai kai. Allah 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 ya sa mu gane. Allah ya saka shi Ibrahim da alkhairi. Ba da wani abu shi hannun mu suka mutu cikin shi ba sai wannan. Wallahi ba a sami ikhlasi cikakke ba sai wannan. Wallahi waliyai sun bi Allah, sun yi iya ƙoƙarin su, amma shi ya zo ya shafa komai a zuciyarsu, suka tabbatar da Allah ɗaya. Allah ya ƙara mana sani. Wannan bisha'ul fatiha Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara masa kusanci da babansa. Allah ya ƙara mana kusanci da shi. Allah ya ɗauke mana bala'i saboda masifin da muke ciki a zamanin nan na kama mutane da kashe su da zaluncin shugabanni. Muna roƙo albarkarsa Allah ya yi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ayi murna ƙwarai.